Yadda muka yi muku alƙawarin kawo muku fira da tsofaffin 'yan dambe da kuma 'yan dambe masu lokaci. Yau ma cikin ikonsa, wato cikin ikon Allah, mun yi kacibis da Shagon Alabo. Shagon Alabo kowa dai ya san ɗan dambe ne wanda ya yi zamani a ɓangaren kudu kuma ya buga ɓangaren kudu wasa har ya gama yayin dambensa. To yau Allah ya sa mun yi kacibis da Shagon Alabo a jihar Kano, a nan gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti da ke sabon garin jihar Kano a nan Najeriya. To Shagon Alabo, muna tare da kai. Da farko za ka gaida mutane masu kallon kamar soya.
Assalamu alaikum jama'a.
Daga murya.
Assalamu alaikum jama'a, ina gaisuwa, ina gaida kowa da kowa, ban ƙyale kowa ba, da manya da yara, da babba da yaro, namiji da mace, babba da yaro, duk ina gaida kowa da kowa ne.
To da gaske ne da Shagon Alabo nake tare?
Tabbas Shagon Alabo ne.
To Shagon Alabo, ga shi yau na tsince ka a jihar Kano kuma fira ta kama da kai, zan yi fira da kai. Da farko zan so Shagon Alabo ya gaya mun, Shagon Alabo ɗan wani jiha ne shi?
Eh to ni ɗan jihar Plateau ne, Garkawa Local Government, Meka Local Government.
Wato garin ku ɗaya da Jafaru kenan.
Garin mu ɗaya da Jafaru.
Ya kuke da Jafaru?
Eh, Jafaru mai gidana ne, yayana ne, kusan dai unguwar mu ɗaya da shi.
Haka ne. To Shagon Alabo, ga shi ka yi dambe, ka yi shekaru kana dambe kuma ka buga ɓangaren kudu, ka yi zamani. Da farko zan so in ji ya aka yi Shagon Alabo ya shiga harkar dambe tun farko.
Eh to ni dai dambe kawai Dambe dai ni sha'awa ta ban na shige ta.
Ɗaga murya sosai.
Dambe sha'awa ta ban kawai, ni ma da na ga ana yin damben ne a unguwar mu, ana yin ta a unguwar mu, ni ma dai na ga kai kullum ana yin damben nan fa, ana yi ana fita, kuma ta unguwar mu ake wucewa. Makiɗin ma da yake mu 'yan ƙauye ne. Makiɗin an tayi ma zai tafi gidan dambe da kiɗa, ya dawo da kiɗa da yara a bayan shi. Ni ma na ga dai lokacin ana irin sayar da alabo ɗin nan haka da yawa da daɗewa ana sayar da alabo, ya nace to na ga wane ya ce shi shagon wane, wane ya ce shi shagon wane, na ce to ni ma gobe zan yi dambe a kaɗa min Shagon Alabo. To dalilin sa mu kai na Shagon Alabo kenan.
Wannan labarin da Shagon Alabo yake bayarwa shekara nawa?
Kai, eh to ina ganin ai zan iya ce ma irin 94 haka ko 95 haka dai lokacin.
Kamar shekaru nawa kenan misali?
Eh to zai kai irin shekara 27 haka ko da
27. Haka ne. To misali Shagon Alabo yana ɗan shekara nawa ya tsunduma harkar dambe?
Eh, lokacin ban fi ɗan shekara 12 ba ne ma kai.
Shekara 12 ko 15?
Eh, 12 dai ko 13, ban fi irin 12 ɗin nan ba
Haka. Shekara 12 ka tsunduma harkar dambe. Lokacin da ka fara harkar dambe mahaifanka suna raye?
Gaskiya eh to babana yana raye amma mamata ta rasu.
To ya ka samu matsala, ka samu wata matsala lokacin da ka fara harkar dambe da mahaifinka tunda mahaifiya ba ta?
Gaskiya ni dama ni girman kaka ne, ni a gaban mahaifiyata na girma, a gaban kakata na girma.
Wurin wacce ta haifi mahaifiyarka?
Yauwa, to a wannan lokacin ni tun da babata ta rasu kawai na gani nake kawai ka san dai ba wani gata sai Allah. To ni gani nake kawai banda ba wai takura mu ake ko wani abu ba. Kawai ni ji ne kawai zaman gidan ma ni kawai ya ishe ni, kawai ƙaran shiga dambe.
To misali Shagon Alabo, lokacin da ka shiga harkar wannan dambe kuma ka samu goyon baya daga wajen ɓangaren 'yan uwa da ɓangaren uba da sauransu. Lokacin da ka fara shiga harkar dambe, a wanne gari ka fara dambe har ka shigo bariki?
Ni inda na fara dambe a Shandam na fara dambe, can area Plateau.
Shandam.
Daga Shandam na fara zuwa, muka je Shandam, daga Shandam muka je wani gari Taraba can Ibbi. Daga Ibbi muka zo Yalwa. To daga nan ne, daga Yalwa ne sai ma na yi Doron Baga ma direct. Na bar ma area namu gaba ɗaya.
Kafin mu nutsa cikin wannan fira, na ɗan yi mantuwa a farko. Zan so in ji yanzu haka shekarun Shagon Alabo nawa da haihuwa?
Shekaru na a yanzu haka zan iya kaiwa irin shekara 30 da irin takwas hakan nan ko da tara.
Shekara 38 ko da tara.
Tara haka.
To mu bar shi a shekara 39.
Ni 1984 dai aka haife ni, bari in iya sanin
Eh, na gane. To misali a lokacin da ka fara dambe a Yalwar Shandam, da wa ka fara dambe?
Ai ni tun daga gida ma na fara damben da na zo zan shiga, za mu shiga gidan damben. Da ni da wani ɗan wada ne a nan garinmu ana ce mai Yom. Da muka je za mu shiga.
Ana ce masa mene?
Yom ake ce mai.
Yom, Eh, kabilar Shandan ne kenan.
Eh, Garkawa dai haka.
Eh.
To da muka je za mu shiga sai aka tare mu, sai muka ce a mu 'yan dambe ne lokacin da irin ina ƙarami dai da irin 'yan tsummo kara na tura su a gabana akan muka je zan warware da ita nake naɗa hannu.
Eh. Eh. Mm.
To da muka zo aka tare mu a gate aka ce a muka ce mu 'yan dambe ne. Sai suka ce to tsakaninmu da ni da wannan ɗan wadan muyi dambe.
Mm.
Muyi dambe duk wanda ya buge wani shi zai shiga.
Mm.
A sai muka taka dambe na suma da ɗan wadan.
Eh.
Ya tashi ya biyo ni a ɗari. Na cire riga na ɗora ƙugu na riga na ya faɗi da ya ɗauki rigan kawai ya tafi da shi da ni da yara muna ta bin shi dai muna ta roƙon shi ya bani riga na.
Eh.
Ya ƙi ban rigan ma ƙarshen ta ma ni na ban mai rigan ma ban ƙara ma tambayar shi ba ma rigan.
Haka ne. To misali bayan wannan dambe daga nan sai ka tsunduma zuwa ina? Sai ka tafi zuwa ina dambe?
Zuwa Eh, daga nan ana nan ana yin dambe ya dambe ya zo ya tashi a Garkawa aka tafi Shandam.
Mm.
To da aka tafi Shandam sai na tafi Shandam.
Mm.
Da ni da wani abokina ana ce mai Ninja. Da Ninja muka tafi Shandam mu biyu. Da muka tafi Shandam nan ma ana yi daga nan ɗin ma damben ya ƙara tashi sai ya tafi. Bai ma tashi ba ne ma aka ƙara buɗe dambe a Taraba can Ibbi.
Mm.
To a nan Ibbin ma still nan ma eh, muka yi can.
Sai kuka rankaya.
Daga can Ibbin muka ƙara dawowa Yalwa, daga Yalwa muka je Bauchi muka dawo, daga Bauchi muka ƙara dawowa Yalwa. To a nan Yalwan ne kuma still Masa'udu ƙanin Danja ya ɗauke ni muka tafi da wani Bahagon Danja ya rasu shi ma.
Mm.
Muka tafi Doron Baga can Chadi.
Haka ne.
Daga nan muka tafi tare da shi.
Misali Shagon Alabo ɓangaren dambe ɓangare uku ne. Akwai Gurmaɗa, akwai Kudu, akwai Jamus. Ya aka ka fi sha'awar ka tsinci kanka a kudu?
Kai ai mu kudu ai mu ne tushen kudu.
Mm.
Ai in kana neman kudawa ƙwaraba in ka je area Plateau ai ka to mu babu wani ba arewa in ba wai mu ba mu san wani kudu ko arewa ma da yamu yamu ma muke yin damben.
Mm.
Ɗan nan garin da ɗan nan garin ake fafata mu 'yan came ne ba ruwan mu da wani kudu ko arewa ko gurmaɗa.
Haka ne.
Yamu yamu ma kawai dokuwa muke yi.
To Shagon Alabo lokacin da ka shigo bariki gaba ɗaya ka shigo dambenka ta fara tashi ta fara lokaci. An ce Shagon Alabo yana da hannu a ɓangaren dambe in ya doka ba a cinyewa. Eh, lokacin da ka shigo bariki wanne lokacin kana ƙarami waye ya fara kama ka ko kuma wa ka fara kamawa?
Kai ai ni ƙwaraba ni a wannan lokacin da kake gani. Kai ni dai ina da abokan dambe gaskiya da yawa.
Kamar su wa da wa?
Kamar su irin ɗan na Bacira ƙarami, su wani yaro Shagon Ashiru Horo da su wani ɗan yalon na Bacira, su ɗan Jamilu Bahago, su Muwana, su waye ne suna nan da yawa fa a time ɗin.
Mm. Misali lokacin da ka shigo kamar yadda nake na tambaya ka shigo bariki ka fara dambe akan waye Shagon Alabo ya fara tashi?
Eh, eh. Kai ai ni Allah ya mun farin jini tun ina ƙarami ni haka nake tun da na taso da na fito kai ni tun ina Garkawan ma ni tun ina ɗan ƙaramin fa in ka ji ana Shagon Alabo, Shagon Alabo.
Mm. Eh.
Ka zo in ka ga Shagon Alabo za ka yi tunanin ko wani ƙato ne haka nake ni Allah haka Allah ya yo ni ɗan ƙarami amma Allah ya mun farin jini gaskiya.
Mm. Mm.
Allah ya mun jama'a har ga Allah tun a lokacin tun ina ɗan ƙarami ma ni. Ni haka Allah ya yo ni.
Daga a wancan lokacin zuwa yanzu lokacin kun yi dambe da irin su Horo kun yi da sauransu dai irin waɗannan manyan kun yi dambe da su?
Ai ni ban da kusu fa.
Eh.
In dai a arewa kake, in a arewa kake ni babu ruwa na. Sai dai in ka ga ba ma dambe da kai to mutunci ne. Ka san ba abun da bata babu mutunci a rayuwarta babu.
Mm, mm.
Babu abun da babu mutunci sai dai muna mutunci da kai amma ni in kana arewa ne ni ina kudu to ni babu wani ko kana gurmaɗa ina kudu ni babu ruwa na ba. Ba ni da wani aboki a fili. A waje dai ina da aboki amma a fili ban da aboki.
Misali kamar irin su Horo kun yi dambe da su?
A Woro ma wannan ai to ni ban yi dambe da Woro ma to da waye zan yi dambe?
Kisa da nawa kuke da Horo? Nawa da nawa?
Eh, ni kisa Horo ya mun kisa biyu. Amma ni a zahirance ni na taɓa buge shi, ba wai wa alaikum assalam. Na taɓa buge shi amma ba wai really a filin dambe ba ne ba. Shi ma escort ɗin shi ne ya jawo mai. Na je zan kama shi, kaga lokacin kafin ka kama Horo fa sai ka gama da yaran bayan shi kafin ka yo gare shi. To ni ba ina gamawa da na baya kafin in zo kan mutum tukuna. To Wakala na mai kiɗa Horo a Kaduna, na je zan kama ya, na ga a ga su Hassan Tupac su wa escort suna tsaye a gefe. Na ga kai kar ma in kama ya ma Hassan Tupac. Sai gurin shi Hassan Tupac ɗin na je first time na fara kama shi. Da na kama shi sai ya ƙi yadda. Sai na dawo gurin shi Horo, shi ma still na ƙara kama shi ya ƙi yadda. Na ƙara komawa gurin Tupac ɗin na kama shi, shi ma ya ƙi yadda. A'a, na ƙara dawowa gurin Horo na kama shi, ma ya ƙi yadda. Da na koma na uku zan kama Tupac sai ya ɗan kawo min naushi, ya ɗan janye haka, ya ɗan taɓa kafaɗa, da na biyo shi sai ya gudu shi Tupac ɗin. Da na juyo ina dawowa abun ina ta lissafin to wannan ma ya zan mai nema tukuna ni ma. Sai Cisco yake ce min a ai ga Horo can. Kawai shi ma in shanya shi. Ina zuwa kawai ina taɓa shi kawai. Amma wani naushi ne mai ma kawai na mai yanda ma zai ɗan ji zafi ne ya zo muyi dambe da shi. Ba ma wani kawai ɗan tura mai hannuna ne kawai. Ya yi baya ya yi gaba kawai ya kife a kan janareton Wakala. Damben da ba a yi ba kenan aka tashi da faɗa. Ba a yi damben ba aka tashi da faɗa, washe gari ya yadda akan mu zo muyi dambe. Na yadda na ɗaura hannuna ya ɗaura hannunsa ya shirya. Mun zo mun taka sai irin cire layin shi na haka yana goga mun a ƙirjina. Yana ɗan saki jiki haka ya gama abin da yake kawai muyi dambe saboda ni shine damben ne a raina. Ya gama kawai muyi damben. A yi kawai so yake kawai shammace ni kawai. Na ɗan kawar da fuska haka kawai yana abunsa kawai ya ja ya ajiye min naushi. Duk da hakan ban faɗi ba, shi so yake rama abin da na yi mai jiya. Duk da hakan ban faɗi ba ya juya kuma ya fita a guje har ma ya jawo ma arewatawansu ma suna ta zagin shi a lokacin. Na ce a ni duk wannan ba komai ba ne ba, ya zo kawai muyi damben tunda ya rama abin da na yi mai jiya, ya zo muyi dambe, ya ƙi yadda. Damben da ba a ƙara yi ba amma muna yin dambe da shi.
Hakan. Misali bayan wannan idan muka tafi ka ce misali a shi wannan kisa da kai masa ba a filin dambe ba ne ba, to za mu iya cewa kenan kisa biyu ya maka kai baka masa ko ɗaya ba kenan.
Eh, ni ban masa ko ɗaya ba gaskiya.
Hakan. To misali akwai irin su kai dambe da su irin su Shamsu ɗan Zaki?
Kai Shamsu ɗan Zaki ai ba ma Shamsu ɗan Zaki ba ma, yayan Shamsun ma.
Eh, Emi.
Emi da shi muke a su wayannan yara kuma.
Eh, nawa da nawa kuke da Emi?
Emi kai gaskiya Emi kowa na buge kowa gaskiya. Dan ni ban fiye ni fa record nake nema a kanka. Ni fa in na buge ka ma kawai na buge ka, ban ma lissafin wai na ma kisa nawa ko kisa nawa, a'a.
A lokacin ka ka kama irin su Sanin Gidan Ɗan Kande?
A Sani tab ai na kama ban san iyaka ba, shine kawai dai bai taɓa bani ba.
Ya baka dambe ko bai baka ba? Bai taɓa baka dambe ba. Wato ba ku yi ma dambe ba kwata-kwata kenan.
Eh, sai dai eh, amma a tafa mun yi dambe da Shagon Ɗan Tagaye. Da muka yi dambe da Shagon Ɗan Tagaye, after mun gama damben turmi uku sai ya kama Safiyanu Zaki. To ni kuma fa baƙin bakude ne ni, akwai kishi. Na ga to wannan to me zan yi ma in ɓata ma arewa rai ni ma. Sai na je na finciko hannun ranar da Dogon Auta Skido zai fara kama Sanin Gidan Ɗan Kande kenan. Sai na je na finciko hannun Sanin Gidan Ɗan Kande shi ma. Na jawo shi na ce ya zo muyi dambe da shi tunda shi ma ga ɗan Tagaye ya kama mai gidanmu shi ma ai. Na ga in ba hakan ne ba ba abin da zan yi ma in ɓata musu rai su ma. Sai na je na ƙara kama shi Sanin Gidan Ɗan Kande. Da na kama shi akan ya zo muyi dambe sai ya juyo, da ya juyo ya nuna lallai yana son muyi dambe. A na ce to tunda ni ba wallahi ban taɓa kama dambe daidai da second ɗaya wai in ce wai ba na son in yi damben ba. Kowa duk girman ka Allah ko giwa ne kai in dai na kama ka wallahi sai muyi. Ba na shakka. Ya zo ya riƙe mun ƙugu yake ja na ana ke ce mai a ya bari mana a je a yi dambe. Waye ne zo ɗan uwana zo yana irin taɓa ta baya na waiga irin zan jiyo kawai sai ya mun irin gware ɗin nan.
Gwari, eh.
Sai ya fasa mun baki. Duk da hakan ma dai an so a yi damben ba a yi damben ba dai aka yi hayaniya a nan.
A yi damben ba. To abin da dai muka yi da shi kenan, amma na shashsha kama shi damben.
A arewa, kafin mu je kan Gurmaɗa, da wa ka fi yin dambe a arewa?
Ai ni ba ni da wanda wai ni kowa.
Wanda ka fi yin dambe da shi misali.
Kai kai kai, wanda na fi yin dambe da shi. Gaskiya ni wanda na fi yin dambe da shi babu kamar ɗan na Bacira ƙarami.
Ɗan na Bacira ƙarami. To ɗan na Bacira ɗin nan
Su wa'annan tun muna ƙananu, tun muna yara muka taso muke dambe da su.
Har ka bar dambe, wa yake bin wani kisa?
Kaya ba sai dai gide da shi.
Eh, kana leading ɗinsa, kisa nawa kai masa za ka iya riƙewa?
Kai, wannan na gaya ma ni kawai record nake so. Ba na lissafin wai a ce wai ni na ma kisa kaza ko kisa kaza, amma kau na san duk yi da ya kau na yi leading ɗin mutum.
Kun yi zamani da irin su Nura ɗan ƙarami?
Nura ɗan ƙarami ƙwara ba, ko gabanin wannan azumin sanda ya taro ya sa raina ya ɓaci, ni ba tuɓewa nake ba, ina zaune haka a unguwan ba, sai karɓi microphone yake ga wa 'yan kallo, ai ni ya taɓa min kisa 16 ma. Ni ban to shi bai faɗi nawa ba, ya ce ya min kisa 10 ya yi. Na ce to shikenan, ya ma yafe min huɗu saura 12. Ya ce to shikenan, ni na yadda, ni ban ma taɓa buge shi ba, a sake sabuwa. A 12, 16n da ya ce ya yi min, na ba shi wata ɗaya. A wata ɗaya mu ga waye da zama high goal scorer tsakanin ni da shi. A kullum a wata ɗaya nan mu yi dambe da shi. Muka fara yi a kullum, mun yi kwana 2, mun yi yau ya buge ni, washe gari still mun yi ya buge ni. To da aka tayi ni ma fan da na tayi jera mai sannan ya mai kisa huɗu a jere a jere. A cikin dai wata ɗayan da muke so mu yi ɗin.
Eh, kun yi damben a wata ɗayan?
Ai ba sabawa daurewa ba game da mugun sabo. Ai ni ko a da can wallahi Allah mu fa iyalan Jafaru ne. Ai yau ai gobe wallahi sai jurare.
To misali Shagon Alabo, shi kamar Nura ɗan ƙarami, za ka iya riƙe kisa nawa kai masa? Wa yake saman wani da kai da shi?
Kai wallahi Nura na ninka shi wallahi.
A kisa?
Wallahi Allah.
Haka ne. To misali Shagon Alabo, akwai wani sirri na dambe wanda ka samu, me sirrin dambe?
Sirrin dambe ba komai ba ne, zuciya. Shine sirrin dambe. In kana da zuciya babu wanda ba za ka yi dambe da shi ba a rayuwa.
Haka ne.
In dai ka ɗaukan ma ranka, ba ma dambe ba ma dukkanin sana'an da ka sani, in dai za ka sa zuciya a kai, ka sa work, wallahi Allah ya taimake ka.
An ce kana da hannu a lokacin Shagon Alabo, ko dai ko in ce ni ma na san kana da hannu lokacin da kake dambe. Misali akwai wani sirri na zarci da kake da shi, ko kuma me duniya ta so ta ji me sirrin hannunka a lokacin?
Shi ba zafin hannun da kake ganin mutum yake da shi naturally ne. In dai an haife ka da ita, ka san ko kana da kyau za ka ƙara da wanka. To amma ni wallahi tun kafin in san fara sa wani zarce ko wani ƙunshi nake duka ɗaya. Wallahi Allah an yi lokacin Allah ji kan rai Shagon Jarmai. Tun ma ba tun ina ɗan ƙarami ba wallahi na yi wata kisan wallahi an tattara yaro. Tun muna 'yan yara ma ban ma san wai zarce ko wani ne ba tukunna. Daga baya ma again iyayen gidana, kakanni na haka, su Bahagon Mai Kuɗi, su wannan Mati na Badiya, su wannan haka. Saboda su ne mu a lokacin ba gaskiya. Shi yasa nake gaya wa yaran 'yan damben yanzu su nemi tambaya, su yi biyayya. Saboda mu a wannan lokacin gaskiya in ka ga wani abubuwan da ake haɗa mana muke sha, tsimi ya yi tsutsa, wari wace bura uba, haka za mu zo mu sha ɗin. Dole za mu sha.
Ku kore ku sha.
Eh, mu ko wallahi Allah haka za mu sha shi. Saboda me? Mu ba wani abu ba ne ba, mun yi biyayya kuma an ba mu taimako gaskiya har ga Allah.
Haka ne. To misali Shagon Alabo, a kamar misali yanzu irin shaye-shayen da kuke na sirrika da abin da ya kama da haka. A lokacin da kake wannan dambe ɗin, akwai wani malamin ka wanda kake ji da shi?
Gaskiya dai ina da malamai, amma ban da wani malamin da na ƙaddara da shi na yarda da shi illa Allah. Saboda kowa dai da Allah ya yarda, amma me ka san in dai ka ƙaddara dukkanin abin da ya same ka da mai kyau da mummuna, ka ɗauki tawakkali ka yarda da shi. To ka yarda da Allah kawai, ka yarda da ko kar ka yarda da komai, ka bi uwa ka bi uba, ka riƙe Allah, ka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dukkanin abin da ka sa a gaban ka insha Allah ya kaga nasarar shi.
Eh, Shagon Alabo, irin su Shagon Mada da sauransu duka abokanku ne a lokacin da kuke dambe. An ce da kai da Shagon Mada ba wai kun sauka Kun sauka shoulder ba ne a harkar dambe gaba ɗaya ma titin kuka sauka, gaskiya ne?
Ban gane ba.
An ce a dambe ana sauka shoulder.
Eh.
Shagon Mada ya ce da kai da shi ba ma shoulder kuka sauka ba.
Eh.
Kun sauka titin ne gaba ɗaya.
Ka san me yake tafiya?
Eh.
Mu ba wai mun daina ai ita dambe ba ma dambe ma ko me akwai lokacin shi, akwai ƙarshen shi. Shi dambe mu da muka taso mun taso mun ga iyayen gidanmu irin har da wasu ma da furfura ma mun ga suna yin dambe. To da yake akwai abokan damben su, sa'annin su. To yanzu ka ga mu ba mu da wasu abokan dambe, babu sa'annin mu. Ko mun yi damben ma kunya za mu yi.
Haka.
Tunda babu sa'annin mu, za ka je kana yin dambe da yaronka ne ko jikanka ko ɗan ɗan cikinka. Ai ba abu a yanzu dai mu dai a dambe dai ba abin da za mu yi wanda za mu burge. Mun gama burgewa mu a baya. Saboda me? A yanzu in aka ga na tuɓe ma wani dai in bai zage ni ba ma wani sai ya zage ni ya ce to wannan abu ya gama yin abu abin da ya bai yi ba a baya kuma zai ƙara yi a yanzu. Me zan yi a yanzu?
Kun yi dambe da Shagon Ɗan Tagayi?
Eh, a mai a wani daga abokin dambe na.
Nawa da nawa kuke da Shagon Ɗan Tagayi? Kai kake bin sa ko shi yake bin ka?
A wani A ba mu taɓa kisa ba.
Kun yi dambe duka ba kisa?
Eh, ba kisa.
Haka ne. To misali yanzu Shagon Alabo ya daina dambe. Me yasa Shagon Alabo ya daina dambe?
Abin da ya sa na daina dambe babu abokan dambe. Ba mu da abokan dambe mu a yanzu. Haka dole mu dole dole ka san in babu tsufa ma akwai mutuwa. To in ba mutuwa akwai tsufa. To mu gaskiya lokacin mu ya zo ga dole mu yi haƙuri da abun ne. Saboda me? A yanzu ba mu da sa'annin yin dambe. Amma akwai zuciyar fa har gobe fa akwai zuciyar ma. Dan mu dambe ba komai ba ne, zuciya ne. Kana zuciya to za ka yi komai.
Haka ne. Misali Shagon Alabo, kafin mu ƙarasa wannan fira, na san a kowanne sana'a akwai alheri akwai akasin alheri.
Tabbas.
Kafin mu je ga alherin da ka samu a dambe, zan so Shagon Alabo ya gaya min a dambensa zai taɓa wanne kisa aka taɓa wa Shagon Alabo wanda kisan nan har yanzu in ya tuna kisan nan yana jin haushin kisan nan ko kuma yana jin kai ya kasu. Kuma waye masa wannan kisan?
Eh, gaskiya ba zan manta ba Dogon Ɗan Bunza a nan garin Kano. Ranar ɗaurin auren sarkin gida lokacin dai dambe dai mu dai ta je mana ƙarshe ƙarshe dai gaskiya, alhamdulillah. Amma a lokacin nan dai mun taho dai da celebration ɗin murnan biki a shaye muke gaskiya har ga Allah. Dan a wannan motan gaskiya ba abun da babu abu, giya ne kawai babu a cikin motan mun da muka taso daga Abuja. Muka taho muna nan muna ta shan wiwi lokacin kodin na da arha da roti. Za ka sha kodin a ₦600 ko 500 ma za ka same ta a sara. To a lokacin dai gaskiya ina shan kodin. To na zo a buge na nake. Akwai wani yaro ma ɗan ƙarami ma ana ce mai Matawallen Kwarkwada, shi ma ya rasu.
Eh, na san Matawalle.
Wallahi shi aka fara bugewa ma dukkan mu a buge muke. Shi aka fara sumarwa. Still waye ya ƙara yin dambe shi ma aka ƙara buge shi duk. Ni ma na zo yara suka nuna ba za su yi damben ba, na ce wallahi sai na yi. Ni ba a tare mun dambe ba ni a'a. Sai dai hannuna ya raba ni da yaro. Ko dai ni dama na taka dambe ko ni ko kai ne babu ruwa na. A cikin ɗaya ko biyu ba ko ka buge ni ko in buge ka ni haka nake.
Haka.
Muka taka damben nan Allah ya ba wa Dogon Ɗan Bunza kisa sa'a ya buge ni ya sumar da ni.
Ya buge ka. Ya suma daga kisan da ba ka taɓa manta da ita.
Eh, ya buge ya sumar da ni wanda eh shine gaskiya ba zan manta da wannan ba.
To misali shi kuma kisa ɗaya wacce kai ma kai wacce har yanzu in ka tuna kisan nan kana jin tausayin wanda ka buge shi kuma wane ne?
Eh, Sanin Kurna
Sanin Kurna.
gaskiya.
Shi kisan da Dogon Ɗan Bunza ya maka a wane gari ne? A nan Kano ne?
A nan Kano ne.
Wanda kai wa Sanin Kurna kuma a ina ne?
A Lagos.
A Lagos ne. Shi ma har yanzu kana tuna wannan kisan?
Gaskiya har yanzu.
Ya kasu.
Sai kuma akwai wani kisan da na yi ma daga baya baya na yi wa Shagon Filantina wata kisa a nan garin, wayyo ni Allah. Ni kaina ana zagawa da ni amma wallahi ina expecting ya mutu.
Eh. Eh.
Saboda gaskiya ya kasu har ga Allah.
Eh, Shagon Filantina.
Eh, na buge shi yau aka ce ba kisa ba, washe gari na ƙara buge shi. Duk nan ma aka ce in baya fansa na ukun nan kai ni kaina ai na saranda ni da kaina saboda na san kai ya kasu har ga Allah.
Ya kasu.
Da yayi wani sanda yayi wani karya ƙafar shi ma ya faɗi a kan wani kan buhun can.
Kai.
A nan Kano ne?
A nan Kano ne.
A nan gidan ne?
A nan gidan ne wallahi.
Haka ne. To misali, kamar yadda na gaya maka, shi dambe akwai samu, akwai kuma akasin samu.
Eh, akwai rashi tabbas.
Me Shagon Alabo ya samu a dambe na alheri a sanadiyar wannan sana'a?
Kai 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 kai, mu kam har ga alhamdulillah kawai a dambe gaskiya mu ba abin da za mu ce ma dambe sai dai godiya.
Mm.
Dan ina da gida
Kuma da wannan harka ka same ta.
da harkan dambe.
Mm.
Ina da dai irin ɗan dabbobi hakan nan dai haka wanda ake min kiwo, kuma still ina sana'a a yanzu, kuma duk dalilin damben ne, kuma Allah ya hore min jama'a.
Mm.
Saboda na haɗu da mutanen da har ga Allah in ba dalilin dambe ba gaskiya za a yanka ni kau ban isa in haɗu da su har mu gaisa da su ma har mu zauna da su muyi fira ba.
Mm.
Saboda har irin ƙannan shuwagabannin ƙasa, saboda ina da wani aboki ƙanin Umaru Musa 'Yar'adua, ana ce mai Lankula.
Mm. Mm.
Ɗan Katsina ne. Saboda ni manyan mutane fa, 'ya'yan manyan mutane da ƙannan manyan mutane haka gaskiya ni dambe kau. Har ɗan Mangal ma ya ban mota, ana ce mai Nura Mangal, ya rasu shi ma.
Mm.
Daga baya dai aka zo aka yi ta hayaniya akan abun ma dai.
Haka ne.
Eh.
To misali ka samu alheri, to akasin alheri kuma fa a harkar nan ta dambe?
A akasin alkhairi, eh to yanzu dai kau ka ga gaskiya bana yin dambe a yanzu.
Mm.
Kuma gaskiya ni ban samu akasin alkhairi ba sosai, saboda me? Zama da mutane lafiya da kake gani a rayuwa ya fi komai.
Mm.
Za ka zauna da kowa lafiya, ko kana sana'anka ko ba ka yi, in dai ka zauna da kowa lafiya ka yi alkhairi, ka kamanta alkhairi a rayuwanka.
Mm.
Saboda alkhairi bai faɗuwa ƙasa banza. Saboda me? In dai za ka yi alkhairin nan, wallahi tun da nake yawo na a rayuwa na ban taɓa zuwa garin da wai gashi nan na wulaƙanta ba.
Haka ne.
Saboda me? Ni na zauna da mutane lafiya, kuma duk inda na je ana faran-faran ɗin zuwa na, kuma ana faran-faran ɗin rabuwa na da mutum.
Eh, Shagon Alabo, an ce Gurmaɗa suna da dambe. A lokacin da kake dambe ka shiga yankin Gurmaɗa kai dambe sosai, kuma an ce suna da tsafuffuka da asirrika, da gaske ne?
Doro, doro a mu ha kutuba doro Gurmaɗa da ni ai ni ina ganin Autan Skido kawai ya fi ni zama a cikin gurmaɗoɗi.
Mm.
Saboda me? Ka ga Birnin Kebbi, Argungun, Dodoru, Sokoto, kai duk inda dai kake ganin zuwa su birnin zuwa su Maƙera su ina ne, to ni ba inda ba mu je ba. Duk gurmaɗoɗin kai akwai waɗanda wallahi Allah ba su ma taɓa yowa ta nan ba.
Mm. Mm.
Saboda akwai mu tunda nake shigowa cikin gurmaɗoɗi ma sai an sumar da kai ma ana neman ranka ma, wani yana jira ma a samo ranka ma ya ƙara kama ka dambe.
Ka farfaɗo. Shi ma ya kama ka. Haka Gurmaɗa suke dambe.
Dan na taɓa zuwa wallahi Argungun, wallahi da na baro Argungun kaga fuska na lokacin ana dambe da zare.
Mm.
Cisco third friend ɗina ne, tare muka taso tun muna yara, amma na zo mun yi kiliya da shi ma bai gane ni ba.
Mm. Mm. Saboda ka bugu.
Sai kai fuska na yayi kaca-kaca kawai, babu gurin naushi, zare ne ko ina babu, ba inda ma za ka sa hannu babu tabo a fuska na.
Haka ne. To misali, Cisco, ya za ka kwatanta, kun yi jarumta a harkar nan ta dambe. Ya kake ganin damben yanzu, akwai jarumta ko kuma akwai akasin haka? Ko kuma dai kawai ƙarfi iska ne yanzu?
Akwai gaskiya yanzu ka san bari in gaya ma wani abun da ba a san da shi ba. Ka san dukkanin sana'an da baka fara shi tun kana ƙarami ba, ka shigo ta da girman ka, babu wanda zai ce ma ka yi ka yi, babu wanda zai ce ma ka bari ka bari.
Mm. Mm.
To shi yasa za a same ta babu respect, babu wani abu dai makamancin abun da dai zai za ga 'yan damben da za ga mutum ya kai shekara 10 yana tashi ana jin shi.
Mm.
Amma yanzu za ga ɗan dambe bai fi shekara 1 ko watanni ko shekara 2 3 ba ya deform ma an daina ma jin labarin shi.
Mm. Mm.
To ba wai komai ba ne ba. Wani ya shigo damben ne da girman shi.
Mm.
Kuma da ya shigo damben kayan kuma ya zo ya samu waɗanda dama su ma ba su san meye damben ba suka shigo damben. Ya zo ya same su yana ɗan bubbuge su sai ka ji.
Mm.
Ni ba dama shi ɗan kallon dambe yau in ka buge, gobe in ka buge ba, to ka zama ɗan tashe.
Mm.
In aka juyo aka juyo, gobe an buge ka, jibi an buge ka, to an fara zagin ka kenan. Shi ɗan kallon dambe yana amfani da lokacin ka ne.
Mm.
Da ɗan kallo da ƙungiya yana amfani da lokaci ne.
Mm.
In baka lokaci baka Ba kayan komai ma dai za a ɗauke ka dai kawai dai, sai dai masoyinka dai wanda dai ba yanda zai yi da kai zai ma alheri ko zai damu da kai. Amma wanda dama irin son sama saman nan ne kawai zai dai kalle ka ne dama.
Shagon Alabo, ganin yadda aka yi damba da, idan ka kwatanta damba yanzu, kana ganin damba za ta kai wasu shekaru ana murza, ko kuma kana ganin ma damban nan gaba kila ta mutu?
Gaskiya ni ina expecting dambe nan gaba ma za ta mutu, saboda dukkanin abin da kake ganin babu respect a cikin shi, to babu ci gaba a cikin al'amarin shi. To zama 'yan damben yanzu yasu yasu ma ba sa ba mu kansu girma. Da za ka zo ga 'yan dambe sun kai kusan su 10 ko su nawa, ana zaune ana fira, ana wasa, ana dariya, wannan ya taɓo wannan ayi dariya, wannan ya taɓo wannan ayi dariya. In aka tashi cin abinci, sama da mutum uku ko biyar haka za su je shago ɗaya, za su je su ci abinci, mutum ɗaya ma zai iya biyan kuɗin abinci. Kaga nan akwai haɗin kai. Ana son haɗin kai a rayuwa. To a yanzu babu haɗin kai ɗin ne sosai, ba babu ba ne ba gaba ɗaya, amma babu shi ne sosai. Saboda me? Yanzu za ga ɗan dambe da za ga 'yan dambe uku huɗu haka sun yi zuga, sun haɗa kan sun tafi gari kaza. Yanzu zai wuya ga ɗan dambe sun yi mota in group su ce za su je wani gari kaza, saboda me? Wannan yana jin haushin wannan, wannan yana jin haushin Ko da gari ɗaya suke.
Ko da gari ɗaya kuke kuma.
To kaga irin waɗannan abubuwan bai kamata ba. Dukkanin sana'an da kake yi, in babu haɗin kai a rayuwa, to babu ci gaba a sana'ar.
Eh, Shagon Alabo, a lokacin ku kun share wa kudawa hawaye a harkar dambe.
Gaskiya, alhamdulillah.
Amma yanzu ana ganin kamar damben ma wai a kudu gaba ɗaya tana nema ta zo ta ƙare. Gaskiya ne, ko kuma ya kake ganin za a shawo kan wannan ƙasa da kudu ta yi? Ana ganin kamar yanzu kudu babu 'yan dambe, kuma in ka kwatanta da lokacin ku da yanzu za ka ga da gaske ne kudun babu 'yan dambe. Kana ganin anya kudu za ta farfaɗo kuwa?
Ina, in Allah da kudu za ta farfaɗo. Ai kudu ai ba za ta taɓa mutuwa ba ne ba. Saboda mai duk yi in wani mai zuciyan fa ya tafi, wani mai zuciyan fa ya dawo. Soja go, soja come, barrack still dey. Shi kudu fan da kake gani kaɗan muke, ba mu da yawa, sai dai zafi. Za ga yaro ɗan ƙarami dai yana nan a kudun dai, kana gani ba ma shi ba ma kudu ma, in dai kana da ƙwazon yi, to wallahi nan gaba sai an ji ka ko waye kai.
Haka ne.
In dai za ka yi yau, ka yi gobe, ka yi jibi, ka ke nacewa dai abu.
Lokacin da Abdulrazak Ebola ya bar harkar dambe, ya kuka ji ku kudawa?
Gaskiya ko ɗazu ma da wani mai gida ya ga can a zaune, soja.
Eh, soja na Gwammaja.
Eh, mun ɗan ji haushin abun, kuma ka san komai in ta zo lokaci, duk abin da ka san yayi farko sai yayi ƙarshe. To shi ya ga lokaci ne ya zo mai, ba sai ya zo ya zama kamar mu ba. Ya ce a yana yin dambe ba. Mu dama in kai dambe, dama yi dambe ba da mutuncinka, dama dukkanin harkar sport tun da mutuncinka, in kana son ka tsira da mutuncinka, ka je ka samu wani business wanda za ka rufa ma kai asiri da shi, ka zauna. Sai dai a zo a ce kai ai wane fa da ya yi abu kaza fa, ka gan shi can ai shine ai wane da. To in dai za ka samu sana'a ka rufa ma kanka asiri ka zauna, ba abin da ya fi sana'a a rayuwa da kake gani.
Haka ne. Ba ku ji zafin barin damben Ebola ba?
A gaskiya mun ji zafi, saboda me?
Daidai ina lokacinsa.
Yana lokaci kuma yana ɗan share mana hawaye, mai share hawaye. Kaga da a yanzu kaga dama inda kamar a ce alin ba ta isan ka, shi wannan shagon Ebola Rabe yana nan ga Ebola, kaga da ba za mu ce kudu ta ɗan girgiza ba. To amma kaga rashin Ebola nan shi kuɗin ta ɗan girgiza, saboda me? Yana da zati. Shi dambe kuma ko baka iya dambe ba, in kana ɗan girman jiki haka kuma kana da sa'a a dambe, to za ka ɗan yi wani abu.
Haka ne. Haka ne.
Kaga kamar irin su Ali Kanin Bello, su duk da yawancin wa'annan 'yan damben da kake gani, ai kaga yawanci ba wasu shiga ba ne suna ƙananu. Sun shiga ne da girman su. Inda sun haɗu da waɗanda suka san meye dambe, sha'awan dambe ma sai ya fita a ransu. Eh, saboda me? Yau ka zo a fasa ma baki ko a girgida ma haƙori, gobe ga eh ka ji wannan sana'an fa kai ta fara fita a ranka ba, saboda me? Za ka san kai komai fa sai an koya. To su ba su koya ba kuma. Kawai sun lokaci ne, kawai sun tarar da lokaci ne da zamani. Sun samu 'yan damben yanzu duk da yanda na kuɗin ba su iya ba, na arewan ma ba su iya ba, na gurmaɗan ma ba su iya ba. Kawai dama ana dai ta maganan horo ne ba. Yanzu ba wallahi tun daga damben yara da Wallahi tun daga damben yara ƴan ƙananu, ƴan mitsitsi, su kan su Matawalle, su ɗan Sama'ila. To wallahi tun daga nan ma kawai za a burge ka, za a biya ka. Ba ma wai mun zo ba tukunna, muka zo ma dama kiɗan tashi ne.
Haka ne.
To amma yanzu za a ga babban ɗan dambe za a yi ta dambe, wani ma bai san inda zai buga ba ma. Ya buga ya suma, ya buga, ya buga ya sumar da mutum.
Kai uwar mamanka.
Ka yi ba ɗan kallo ba, babu wanda ya kai ɗan kallo mugunta da kake gani. Shi ba a kullum so yake nashi ya sumar, ya yi aiki mai kyau. To wallahi ɗan damben da ya san a cikin ni da a cikin 'yan sakwanni wallahi nake buge mutum. A cikin saƙon. Ni in kana filin dambe, Allah ba wai fariya ko cika baki ba. Kana zaune haka kana kallon dambe. Wallahi in za ka yi haka, ka yi haka. Sai dai ga ana tattara mutum ne kawai. Na sumar da na tattara shi. Ana neman rai shi.
Haka ne. Misali abu na ƙarshe, Shagon Alabo, wane shawara a taƙaice a cikin minti 1 za ka ba 'yan damben yanzu ganin cewa lokaci ya tafi?
Eh, ba wai komai ba ne ba shi ba damben da kake gani. Ka san wasu 'yan damben na yanzu. Ka san ba dambe na gaya ma zuciya ta magana autan mai turare. Ko ina zai karye a ɗaura. Amma zuciyan nan ta karye ba ta ɗauruwa. Ba komai ba ne ba, ƙwazo za su ƙara sawa na zuciya. Duk wanda ba na kama dambe wallahi ko waye shi ko ya kai kuka girma. Wallahi Allah in dai na ce ɗaure, to in ma tsoro ne nake ji, to na ajiye tsoron nan fa a gefe. Saboda me? Na san fa aikin nan fa do or die ne. In ban yi ba za a yi min. To yasa ka gani in na kama dambe ba kawai ina cire tsoron ne kawai in cillar da shi a can. Ko ni ko kai ne kawai. Dama na san ko ka buge ni ne ko in buge ka, a cikin biyu dai za a yi ɗaya. To abin da yake damun 'yan damben yanzu, wasu suna kawo tension, tsoro a zuciyarsu.
Tsoro.
To dukkanin abin da ka sa tsoro a zuciya a ciki ba za ka ga nasarar amma ba sosai ba.
Wato a shawarce dai kana ba 'yan damben yanzu su cire, mutum ya cire tsoro.
Gaskiya mutum ya cire tsoro a zuciya.
To daman sana'a ce ta faɗuwa.
Ehen, to dama in kai duk wanda ya sai rariya fa ya san dole ke zuba. Ka zo dambe dole ka san a cire ma haƙori, a fasa ma baki, a sumar da kai, ana taka taka. Shi ba dambe ba wai komai ba ne in dai ka samu aka buge ka, ka dafa, ka tashi lafiya har ka iya tafiya da kanka, to gode wa Allah. Ba wai an ce ana miƙar da kai ana ɗan bubbuga ƙafanka ɗan yi kaza kaza ɗin nan, to kar a kai wannan lokacin. In dai an buge ka ma kawai ka samu ka dangwala kawai. 'Yan kallo suna a'a a'a, kawai kai ka yi haƙuri. Aje wataran kai za ka yi mai kyau.
Haka ne. To masu kallo, Shagon Alabo kenan muka tattauna da shi yanzu, kuma a wannan ƙarshen firar tamu za mu ce Shagon Alabo ya ba mu tarihin dambe da kuma yanda ya yi dambe da kuma irin shawarwarin da ya ba 'yan dambe da kuma ma yanda muka tsunduma cikin harkar damben gaba ɗaya mu da shi. To za mu ce 'yan kallo, idan lokaci ya ba mu dama za mu ƙara nemo Shagon Alabo mu tattauna da shi a wani ɓangare ƙila ko yanda 'yan dambe za su kasance ko kuma yanda damben za ta kasance nan gaba ko kuma wani ɓangare dai a wannan harka ta dambe.
Ka
Shagon Alabo, mun gode, mun gode.
Next magana, ka san 'yan kallo suka zo suka biya kuɗin su fa suna son a biya su.
Eh.
To wani damben da kake gani za ka ga an yi damben ma kai ka rasa ina ne kan ina ne gindin. Shi yasa Horo yake cewa 'yan kallo yanzu suna biyan kuɗi su fita suna Allah ya isa, Allah ya isa, ba a biya su ba. To wallahi Allah ya kamata 'yan dambe su koyi dambe. Mu ba wai mun ce mu mun iya ba. Amma ka yi abu na bajinta. Shi dambe fa ko baka buge ba ka yi bajinta kawai wanda mu da wallahi ko ba mu buge ba mun san sai mun samu kuɗi. Yanzu na lura 'yan kallon yanzu in ba fa bugewa ka yi ba ba za ka samu ba. Mu kuma da Allah ya mana kwarjinin da ko kiɗan mu kawai aka ɗauka wallahi ko ba mu yi dambe ba sai mun samu kuɗi.
Haka.
To kwarjini kuma sun tashi su nemi tambaya. Dan ma bai yiwuwa dole sai da neman tambaya. Dole ka nemi makasa, ka nemi taimako Allah ya kare ka da sharrin masharanta, ka nemi kuma kwarjini wanda ko an buge ka ka samu, ko ka buge ka samu. To mu abin da muke so, mu muna jin haushin mu ga wai ɗan dambe ya yi dambe an dake shi bai samu komai ba. Mu ko ba za a ba mu ba, mu muna so wallahi ɗan dambe ya samu saboda me? Muna son Ci gaban damben nan, saboda mai sana'ar mu ne, mu ba za mu manta da damba ba. Damba ta yi mana riga, ta yi mana wando, ta yi mana komai. Ni game da harkar damba ba abin da zan ce ma damba, kawai sai dai godiya, alhamdulillah.
To mun gode, Shagon Alabo. Idan wani lokaci ya ƙara ba mu dama, za mu sake tattaunawa da Shagon Alabo. Godiya muke.